Yanzu daga nan cikin Najeriya baka da damar da zaka ɗauki kaya ka shiga da hi cikin Nijar, wanda ke kaya na abinci ba na wani abubuwa ba, ka shiga da hi lafiya ba tare da an kama ka ba.
Yanzu haka ina kan iyakar Najeriya da Nijar da ke Maigatari a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya. A watan Maris ɗin shekarar da muke ciki ta 2024 ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin sake buɗe kan iyakar Najeriya da Nijar. Wannan mataki kuwa ya biyo bayan taron koli da aka yi na ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2024. Kuma kai tsaye muna tare da wani malami mazaunin wannan yanki domin jin yadda harkokin kasuwanci yake tafiya a yanzu.
A gaskiya akan wannan buɗe boda da aka ce kamar an buɗe tsakanin Najeriya da Nijar. Gaskiya an buɗe dai kawai kamar mai abun hawa ya bi ta ka, amma babu harkar kasuwanci yadda ya kamata irin na baya da muka saba a junan mu da Nijar, Najeriya kenan da Nijar. Domin a yanzu daga Nijar ba za ka auno daidai ɗan kurkuren wake ka shigo da shi Najeriya cikin sauƙi ba. Wallahi in aka kama ka tare ta ɓaci ko ba.
Gaskiya kamar yadda nake gani harkar kamar boda, gaskiya wannan abubuwan da ake cewa an buɗe boda, gaskiya kamar ba haka ba ne, tunda abubuwa dai gaskiya ba sa tafiya yadda ya kamata. Kuma harkokin kasuwanci gaskiya ya ɗan taɓarɓare ma, ba kamar yadda yake da ba gaskiya. Sai dai ka ji kawai mutane suna ta faɗa a baki, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai dai kawai kake jin labarai kawai dai an ce kaza, an ce kaza ne. Amma gaskiya yanayin yadda 'yan kasuwa suke, gaskiya abin baya tafiya daidai yadda ya kamata.
A al'amarin buɗe boda, al'amarin kawai kamar an baka ne da dama an karɓe da hagu. Dalilin da yasa na ce haka shine, yanzu daga nan cikin Najeriya baka da damar da zaka ɗauki kaya ka shiga da hi cikin Nijar, wanda ke kaya na abinci ba na wani abubuwa ba, ka shiga da hi lafiya ba tare da an kama ka ba. Daga cikin Nijar baka da yancin da zaka shigo Najeriya da hi ba tare da an kama ka ba. Bana manta satin da ya wuce akwai wani ɗan adaidaita sahu, wallahi irin tarar da suka masa, sun masa tara mai muni wanda yake abin ya wuce tunanin mutum wallahi. Kuma kaya ne ya ɗauka na hatsi, ya ɗauka a cikin adaidaita sahunsa zai tsallaka da shi, aka kama shi. Abin ya ban mamaki gaskiya ta Allah. Wannan buɗe boda da aka ce an yi kawai dai kamar an buɗe ne ba a buɗe ba.